Gansu su dai ga su nan, ka rasa ma da wane sunan za ka kira su. Na farko su dai wa'innan mazan, maza ne da za su yaudari matansu da 'yan matansu, ba wanda suka bari a abin. Za ka ga namiji ne da matarsa, ban san dalili ba, ta fita unguwa ko kuma ya aika ta unguwa, zai je ya kawo wata cikin gidan. Talk less of cikin gidan, kan gadonsu na sunna su aikata zina a wajen. Hakan ba dacewa ba ce ba. Idan sha'awar ta kake yi, ba zan iya hana ka zina ba. Ka ɗauke ta ka kai ta wani gurin, amma ba gidanka na sunna ba. Kuma bai kamata dan zaka kawo karuwanka, budurwanka gidanka ba. Ka kawo ta dan zaka ma yi iskanci da ita ka kai ta gidanka ba. Bai yi ba. In ma iskancin naka zaka yi, je ka kai can a wani wajen da ba kayan sunnan ku ne a gurin ba. Amma wannan bayan zunubin zina, sannan kana da wani zunubin na daban. Ka ci amanan matanka ba tare da ta sani ba. Dalili kuwa shine ka aika ta unguwa ko wani gurin intentionally saboda ka kawo wata cikin gidan. Me hujjarka? Idan waccan ɗin tana burge ka ko.